الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal ko kuma Masjidu Hamidu Sulaimuri, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A har yanzu muna cikin wato albabul hadi wal 20 fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi amri zakati wa dhaba'ih. Wannan zama shine zama na 93. Mun gama da wato as-sunnatu fi amri zakati wa dhaba'ihi, muna cikin mawdu'in nan na albid'u fi amri az-zakati wa dhaba'ihi. Mun dakata a shafi na 131 a sakin layi na 3. Malam ya ce, fa idza kanat hadhihi al-inayatu al-uzma, idan wannan mai da hankali wato mai girma ya kasance ne fismin min asma'il anbiya'i, wato cikin suna ne daga sunayen annabawa. Domin muna magana ne jiya, in ba ku manta ba, mun dakata akan abin da ya shafi ambaton suna ko kuwa sanya wa yaro suna. Yana da kyau a sanya masa suna wato irin sunan annabawa ko bayin Allah na gargaru, ko kuma a'a, a jingina shi da Allah maɗaukakin sarki da sunan shi bawa ne na Allah. Sannan yawa-yawan maluma sun ƙi a tsarkake wato sunayensu, a riƙa nuna cewa su ɗin nan masu tsarki ne sama da kowa, irin su Izzuddini, irin su Muhyiddini, irin su Nasiruddini da dai makamantansu. Musamman wato Al-Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ƙi a ambace shi da Muhyiddin Yahya Nawawi. A har ma yawa-yawa daga cikin maluman Shafi'iyya idan suka zo Ambaton hadisi da suka rawaito a wurinsa cewa suke yi ƙala Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Da aka tambaye su menene dalilin da yasa kuke kiran sunansa mujarradatan, sai suka ce inna nakrahu ma yakrahuhu fi hayatihi, mu ma muna ƙin abin da yake ƙi a rayuwansa. Matukar yana ƙin a ambace shi da wannan suna a lokacin da yake raye, to mu ma ba mu kasance bai kamata ba mu ambace shi da wannan suna bayan ya mutu ba. To a ƙarshe-ƙarshen dai malam ya ce idan ya zamana wannan suna an yi shi ne ko an laƙaba wa mutum alhali shi ya barranta da waɗannan abubuwa, ba wai ya yi ƙarya ba ko kuwa ya ƙaryata wannan suna, a'a, an sanya masa suna ne daga cikin sunayen annabawa. Ya ce fa kaifa biha fismin min asma'illahi azza wa jalla. Abin nufi a mai da hankali ne, wato in dai har an ce albarka na biyar bawa idan an sanya masa suna irin na managarcin bayi, to idan wannan kulawar ta kai suna ne daga cikin sunayen annabawa an sanya wa mutum domin ya samu wannan albarkan, to ina kuma ga sunan da aka jingina ta ga Allah. Kun fahimci bayanin ko? In dai har za a jingina sunanka, a kira sunanka da irin sunan ba annabi, a ce sunanka Musa, a ce sunanka Ibrahim, a ce sunanka Harun, a ce sunanka Isa, a ce sunanka wane, a ce sunanka wane, sunayen annabawa, to ana fata ne, ana burin wannan abin yayi na so ya bi ka, ya shafi jikinka, ya bi ka, ya bi ɗabi'unka, ya bi halayenka. Ɗabi'a na ɗan adam, abubuwa suna yin naso, suna binsa a duk lokacin da yake tare da su. Shi yasa ma Malam Bahaushe ya samu wannan karin magana, ya ce zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Kenan idan kuna zaune tare da shi, matuƙar kansa akwai kanwa, to wata rana kuma ai za ku haɗa kai ɗin aiko. To kai ma fa wata rana in aka zo maka aski dole za a samu kanwa, ba don komi ba sai don zama da kuke yi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da a zauna akan buzun damisa. Kaga damisa yana tsokana, ko ba a tsokane shi ba shi yana tsokana. Saboda haka shi ɗin ɗabi'unsa zai iya binka kai, saboda gudun kar ɗabi'a na wani abu ya bi kama ya sa magabatan farko akwai wanda yake cewa man dawama ala aklin lahmi 40 yawman qasa qalbuhu. Duk wanda ya dimanci cin nama kwana 40, to zuciyarsa za ta ƙeƙashe. Ba komai ya sa haka ba, abin wato yadda dabba take, tunda yana ta'amulantan abubuwan da suka fito daga dabbobi, to zai ɗan yi naso ɗan hali dai, ɗabi'u dai kaɗan nasu ɗin zai abin nan. To an tambayi wani malami yaya za a yi, ya ce ka nau'anta, wata rana ka ci miyan manalami, ka ci miyan kawai, kana da iko kana da komi, amma sai ka ci babu wani nama misali. Ko kuma sai ka juya yau sai ka ce kifi za ka ci misali, ko wani abu mai kama da wannan. To wannan shine aw bismin min asma'il anbiya'i alaihi musallatu wassalamu, ko kuwa a'a a kirayi mutum da suna irin sunayen annabawa alaihi musallatu wassalam. Aw bismin min asma'is sahaba radiyallahu anhum ta'udu alaihim barakatuhu, ko kuma a ambaci mutum da sunan sahabbai ridwanullahi alaihim. Duk wannan Albarkar sunayen za ta dawo ga mutane. Albarkar sunayen za ta dawo ga mutane. Saboda haka mutane su gyara sunayensu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Innakum satud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum fa ahsinu asma'akum." Lalle ku ɗin nan za a kiraye ku ranar alkiyama da sunayenku, sannan da sunayen iyayenku. Ku gyara sunayenku, ku kyautata sunayenku. Ɗaya kenan. Abu na biyu ya ce, inna min haqqil waladi ala walidihi. Lalle yana daga cikin haƙoƙin ɗa akan iyayensa, ya ce an yu'allimahul kitabata, ya sanar da shi Alƙur'ani mai girma, wa an yuhsina ismuhu, sannan ya kyautata masa sunansa. Idan aka kiraye shi da suna, a ji cewa suna ne mai kyau, suna ne na managartan bayi, ba wai suna ne haka kawai na wani abin nan ba. Kaga dai baya dacewa. Misali, musulmi dai ba zai haifi ɗansa ya ce masa, "To, daga yau sunanka Sunday" ba. Na ba na fahimta. To tun da ko ba zai kira shi da haka ba, to me zai sa ba zai kyautata masa wannan sunan ba, ya kira shi da suna mai kyawu wadda albarkan zai koma zuwa gare shi? Ya ce falamma ra'a shaitanu hadhihi albarakatu wa umumaha arada an yuzilaha anhum bi'adatihi adh-dhamima wa shaytanatihi alkamina. Yace da shaiɗan ya ga albarkan nan da gamewarta tana game mutane, sai ya so ya zare ko ya kauda wannan wato ni'imar a gare su da al'adarsa mummuna da shaiɗanarta mai yawa. Falam yumkinhu an yuzilaha anhum bi ibadatihi adh-dhamima. Ba zai iya ba, ko bai samu dama na ya kauda wannan da ibadarsa mummuna ba, illa bi diddiha, sai tare da me? Sai tare da kishiyarta. Wa huwa shine an yakuna ismun ya'udu alaihim bididdi, shine suna ya koma zuwa gare su da kishiyar abin da aka kiraye su da shi. Ina ba na fahimta. Da kishiyar abin da aka kiraye su da shi. Za ka ga mutum musulmi ne, dan uwanka ne, balma ta iya yiwuwa a ce Ahlus sunna, mai kiran kansa Ahlus sunna, wadda yake ƙoƙari akan addini, amma da ka nemi a bashi wani suna wadda zai sanya wa 'ya'yansa, in baka yi hankali ba sai ku yi faɗa da shi, sai ce, "Ai na wannan sunan ya rigaya ya tsufa." Ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah wadda matarsa ta haihu, ina nan, sai ya ce da Allah a zaɓa masa wani suna ya dace. Buɗar bakina sai na ce Zubair, ya sa Zubair. Sai ce, "Haba, Zubairu, sai ka ce wani kan ɗaki." Sannan kuma wannan bawan Allah, abin wato inda abin zai dame ka shine inda a ce ba masanin ilimin addini ba ne, to wannan da sauƙi. Amma ya san abin da ake gudanarwa, ya san komi, amma kuma kaga ga irin abubuwa da suke gudana a tattare da shi. Allah ya tsare mu. Thumma innahu la ya'ti li ahadin illa min alwajhi alladhi yu'rafu annahu yuqbalu minhu. Sannan baya zuwa ga kowa, shi shaidan baya zuwa ga kowa sai ta hanyar da aka san cewa za a karɓa masa. A hanyar da ya san cewa za a karɓa masa, wannan hanya yake zuwa wa mutane da shi. Kaddara idan aka ce maka ka sa wa ɗanka suna Muhammad, sai ce, "Ai Muhammadai nawa a duniya?" Wadda kuma kar ka manta, hadisi ya inganta, Daga wane ne? Asari ne mai ƙarfi daga Hasanul Basra rahimahullahu ta'ala. A jiya mun karanci wannan hadisi daidai inda muka dakata. Allah maɗaukakin sarki zai tsaye da bawa ranar alkiyama, ya ce, ya bawa na, ka saba mini a duniya, alhali sunanka irin sunan masoyina ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ka je ka aikata aika aikan nan kuma ka sani. Shi wannan bawa ya sun koyar da kansa ya ce, ya Ubangiji, tabbas na aikata, tabbas na aikata. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya Jibril, kama hannunsa ka je ka sa shi a aljanna, ni ina jin kunya in azabtar da wadda sunansa ya yi kamanceceniya da sunan masoyina. Mun karanta wannan asari. An karbo hadisi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yana cewa dukkan wani gida wadda aka samu a gidan akwai mai suna irin sunan annabawa, Allah maɗaukakin sarki zai aiko da mala'ika daga sama ya riƙa yi musu addu'a na samun mai tsira ga Allah maɗaukakin sarki safiya da maraice. A gidan in akwai sunan wani wadda ya kama da sunan annabi managarcin bawa. To kaga wannan garaɓasa ce wacce take da yawa. Sannan shaidan kuma ba zai ƙyale mu ba, don haka sai ya zo wa mutane ta wasu ɓangarori daban. Falamma an kana ahlul mashriqi al-ghalibu ala ba'dihim hubbul fakhri war riyasa, ta inda ya kasance mutanen wato ɓangarori irin namu dai haka ta wurin yammacin duniya, galibinsu wato suna son alfahari da kuma shugabanci. Abdala lahum tilkal asma'il mubaraka bima fihi dalika, sai shedan ya zo ya canza musu waɗannan sunaye masu albarka da abinda akwai alfahari da kuma son shugabanci a cikinsa. Binahwi, da misalin izzuddini, sai a ce izzuddini shine mai ɗaukakan addini. To malamai suna cewa idan aka kira ka izzuddini, to kar ka zama mai ƙarya. An fahimci bayanin? Menene kar ka zama mai ƙarya? Abinda aka kiraye ka da shi izzuddini ɗin nan, a samu kai baka saba wannan izzu na dinin ba, kai kana ɗaukaka addinin. Ko kuma shamsuddini ila ghairi zalika mimma qad ulim, zuwa ga wato matara kama da shi cikin abin da muka sani. Fanuzzilat taskiyatu mawdi'a tilka al-asma'il mubaraka, sai aka zo aka sauke tsarkakewa a nan fagen waɗannan sunaye masu albarka. Maimakon a kiraye ku da sunaye masu albarka, sai kuma aka koma ana alfahari, sai ana alfahari, a kira ka da wannan, a kira ka da wannan, a kira ka da wannan. Walamma an kana ahlul maghrib alghalibu alaihim at-tawadu wa tarkul fakhr. Amma mutane da ke wurin al-maghrib galibinsu shine at-tawadu, suna da tawali'u, wa tarkul fakhri, da kuma barin alfahari, wal khuyala'i, da kuma jiji da kai. Ata ba'dahum min alwajhi alladhi ya'lamu annahum yaqbalunahu minhu, sai shaidan ya zo wa wasunsu ta hanyar da yana ganin cewa za su iya karɓansa. Fa'auqahum fil alqabil manhiyyi anha bi nassi kitabillahi ta'ala, sai ya aukar da su zuwa ga waɗansu laƙuba waɗanda aka yi hani a shiga cikinsu da nassin littafin Allah. Faƙalu li Muhammadin Hamu wal Ahmad Handus, wa Yusuf Yasu, wa li Abdurrahman Rahu, ila ghairi dhalika. Sai suka riƙa kiran waɗannan sunaye. In aka ce Muhammad, sai a ce Hamu, shikenan, wannan sunan kenan, sai a masa laƙabi. To a kira shi da Muhammad ɗin mana ya samu albarkan sunan, sai a kira shi Hamu. Ahmad sai a ce da shi Handus, irin waɗannan laƙuba. Yusuf sai a ce da shi Yasu, Abdurrahman sai a ce Rahu, ila ghairi dhalika mimma huwa ma'lumun ma'rufun indahu, da matara kama da wannan cikin abin da muka sani sannan kuma an san su da shi. Irin waɗannan abubuwan su kuma ya juyar da su akai, ya mai da su. Abin da ya fi dacewa a kira ka da sunanka, a kira ka da sunanka, musamman ma in waɗannan sunayen sunaye ne waɗanda su aka jingina su da irin sunayen annabawa ko salihan bayi, ko suna da aka jingina shi ga Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa wannan bawa ne na Allah Maɗaukakin Sarki. To hakan shi ya fi dacewa da a sanya maka wani suna ana kiranka. To wannan abubuwan ya ce muta'arafun bainahum, fa'ata li kulli iqlimi shay'u alladhi ya'lamu annahum yaqbalunahu. Yace irin waɗannan abubuwa sananne ne a tsakaninsu. Shaiɗan sai ya ba wa kowane yanki a ƙasa, ya je ya ba su aiki, ya ba su aiki, ya ce to kai riƙe wannan, kuma riƙe wancan, kuma riƙe wannan a cikin ibadar dai. In ka ce kai ba za ka saba ba, to bari ya baka wani abu sai kaɗan karkace kaɗan. Idan kaɗan karkace kaɗan, burinsa ya cika. Baka dai yi abin da ake so ka yi ba, shi kenan, magana ta ƙare. Fa in kulta a hal ya juzu nida'ul alami al'alimi awil kabiri bismihi? Idan ka ce shin ya inganta a kira sunan malami ko babba da sunansa? Qultu wa fi Fathil Mubini sharh al-Arba'in an-Nawawiyya liwahidi asrihi wa faridi dahrihi al-Imam Shihabuddin Ahmad ibn Hajar al-Haytami fi sharhi hadith Jibril fi mahalli nida'ihi للنبي صلى الله عليه وسلم بقوله يا محمد. Malam ya ce sai na ce idan ka dubi wannan littafi na Fathul Mubin, sharhin Arba'unan Nawawiyya na wannan malami fitacce a zamaninsa, wato wadda ya kaɗaita da ilimi a zamaninsa, a wannan lokacin kusan shi kaɗai ne, shi kaɗai ne wadda wato tauraron sake mai ke haskawa, shi ne mai Shihabuddin Ahmad ibn Hajar al-Haitami, a sharhin hadisu Jibril, a inda ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Mala'ika Jibrilu ya kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fihi jawazu nida'il alimi awil kabiri bismihi. Wannan shi ke nuna maka ya inganta ka kira sunan malami ko babba da sunansa, walau minal muta'allimi, ko da ko wannan kiran daga ɗalibinsa ne, babu laifi ya kira shi da haka. In ya so, idan kai tawali'u sai ka sanya kusan sheikh a bayan sheikh fulan, kowa ne kaza, kowa ne kaza, kowa ne kaza. Amma dai hakan shi ya fi dacewa ka kira shi da sunansa. Wa mahalluhu in lam ya'lam karahatahu lidhalika. Sannan kuma a fagen inda za ka kira shi ɗin, sai ya zamana idan har ka san cewa ba zai ƙi hakan ba, wa illa kana ala sabilil wadi, Min qadrihi wa li mukhalafatihi ma i'tida min an-nida'i li ulaika bil alqabil azima. Yace ko wa illa, in ba haka ba, in ko ba haka ba, kana ala sabilil wad'i. To wannan zai iya kasancewa kamar a hanya ce ta ka rage masa daraja, min qadrihi, wato ɗaukakarsa, idan ka faɗi wani abu koma bayan wannan. Me yasa za a faɗi haka? Wali mukhalafatihi ma i'tida minan nida'i, saboda wato saɓawarsa da yayi na abin da mutane suka saba da shi da irin waɗannan kiranye-kiranye, li'ula'ika, na waɗancan mutane, bil alqabil azima, da waɗannan laƙubba manya-manya, Izzuddini, Muhyuddini, Shamsuddini, wane ne wane ne, Fakhruddini wa, to irin waɗannan abubuwan. Wani lokaci idan har aka zo ana gaya wa malami haka, to zai ji kanshi ya girma. Ba zan manta ba, na je Maiduguri, an kira sallah, muna jira liman ya fito ya zo a yi sallah. Liman yana fita sai wani ya tashi, na ga wani yana zaune a bakin kofan gidan liman, sai kama Imamu Makkata wal Madinata Imamu, sai kama tafiya haka, yana tafiya, sai kama kirari: Kurkutun bataliya kokoro gono maye malumiye goniye madumbula tarjile. Sai kama yin haka yana. To Allah na tuba, ni dai na tsorata, na ce to wannan Allah ya sa ya mana sallan nan daidai. Eh, to kaga irin waɗannan abubuwan in ba a yi hankali ba za a iya zuwa a rasa me, a rasa abin da ya kamata. Dole ne mutane su kula, a mai da hankali, a mai da al'amari zuwa ga Allah, a san cewa duk wani abu wadda za a yi maka ko duk wani abu wadda wani zai kira ka da shi, in Allah ta'ala bai baka shi din ba, ba za ka kai gare shi ba. Ina fata na fahimta. In Allah ya ga dama ba zai kai ka ba. Qala ba'dhum wa bima taqarrara. Wasu maluma suka ce, wato cikin irin abin da yake kaiwa ya kawo, ulima anna nida'a ghairihi mimman yastahiqqu at-tawqira bismihi ghairu haramin wa innama huwa khilaful aula. Yace abinda dai kawai muka sani, ka kirayi mutum da sunan da bai cancanta da shi ba, ba haramun bane, ba haramun bane. Misali, mutum ba shugaba bane, ka ce masa shugaba. Yanzu akwai sakataren marayu a nan, sai mu ce masa sakataren marayu na duk duniya, alhali sakataren marayu ne na ina? Na masallacinmu nan. Ina fata ana fahimta. To hakan bai zama haramun ba, to sai dai kawai an saba wa abin da ya dace ne. Wataƙila ko akwai sakataren na kwamitin marayu na duk duniya yana nan, idan ya ji labari shi ma ya samu wani, to sai ya ji hankalinsa ya tashi. Kamar mai kiran sallah ne a nan, in ya kira sallah a nan sai ka ce masa kai ne babban ladani a masallacin nan, kuma kai ne babban ladani a masallacin Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, alhali akwai babban ladanin da ke can. To ba zai hana ba, watakila ko ya taɓa kira ka gani. To amma akwai wadda aikinsa ne yana yin haka ɗin. To wannan shine khilafu al'aula, illa an ya ta'adda bihi fa yakfa tarimuhu. Sai dai shi wato idan yana ƙin wannan abin, fa yabqa tahrimuhu, idan yana ƙin abin to sai wato haramcin abin sai ya zauna kawai dindindin, ba damuwa.
In ka kira mutum da wani sunan da baya so, in ya ce ma ba na so, shikenan, kai ka yi haƙuri ka bar shi a haka. Ina fata ana fahimta. Don Allah ka yi haƙuri, ba na so, shikenan. To idan ya ce maka ba na so ɗin nan, ko da ko bayan baya raye, bai kamata ka kira wannan sunan ba. Manya-manyan maluma, mun ga abin da ya gabata ko ya faru a lokacin Imam Yahya Annawawi ya ƙi a kira shi da Muhyiddin a lokacin da yake mai, a lokacin da yake raye. Shi yasa yawa-yawa daga cikin maluman Shafi'iyya ba sa kiran shi da wannan. Da aka tambaye su sai suka ce, mu muna ƙin abin da ya ƙi shi a lokacin da yake raye, ba za mu yadda da abin da ya ƙi ba, mu ma mu je muna ambaton abin a lokacin da yake raye ya ƙi abin, sannan kuma mu bi shi mu kira shi da shi a haka. Akwai sauran lokaci? Fa in qulta, idan ka ce, ukhbirna anil kuna ash-shar'iyya, in ka ce to akwai alkunya ai wadda aka shar'anta, to an ba mu labari ai za a kira mutum ne da irin waɗannan sunaye ba wai don a canza masa suna ba, a saboda a girmama shi ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran sahabbansa ridwanullahi alaihim da irin waɗannan alkunyar da sauransu, yana kiran matansa da irin waɗannan wato alkunya da sauransu. Qultu, sai na ce, malam ya ce sai na ce, qala fil madkhal, malamin nan mai al madkhal ya ce, wal kunal mashru'a, alkunya wacce shari'a ta yadda da ita, an yukanna rajulu bi waladihi aw bi waladi ghairihi, shine a yi wa mutum alkunya da ɗansa ko kuma da ɗan waninsa. Za a kira ka Abu Abdurrahman ko Abu Abdulbasit, a kira ka Abu Maryam, a kira ka Abu Jamil, a kira ka Abu Sumayya, a kira ka Abu Uwais, a kira ka Abu Hafiz, a haka nan dai. Sannan wadda bai haihu ba fa, domin haka Allah Maɗaukakin Sarki yake kayansa, kyauta ne na Allah. Idan har za a mini alkunya da ɗana, kai kuma baka haihu ba, da wa za a maka alkunya? Shin hakan daidai ne a kira ka da sunan wani, ko kuma a kira ka da sunan ɗa da kake ganin cewa in Allah ya baka za ka yi mai, za ka sa wannan sunan? Babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyida Aisha radiyallahu anha da Ummi Abdullahi, Ummi Abdullahi, alhali bata taɓa haihuwa ba. Ummi Abdullahi Aisha ta. Sannan yaro ƙarami, yaro ƙarami za a iya kiransa da wani suna, ko za a sa masa laƙabi, ko za a iya sa masa alkunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato akwai wani yaro da ke zuwa wurin Safiya, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaron ya zo yana wasa da irin abin nan tsuntsu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa a wurinsa, ya ce, ya Aba Umair, madha fa'ala Nughair? Da ma makamantansu. Za ka iya sa wa mutum wannan, sannan kuma mutum zai iya cewa a kira ni da sunan baban wane, wannan babu komi. Yin haka ɗin kuma ka karrama shi ne, sannan kuma kana masa addu'a in har bai samu ba. Idan ko ya samu, shi kenan, ka yi gaskiya ba ka yi ƙarya ba. To ina fata ana fahimta, ka yi gaskiya ba ka yi ƙarya ba. Wa kadhalika almar'a tukanna bi waladiha aw bi waladi ghairiha, kama warada anhu alaihi salatu wassalam fi hadisi Aisha radiyallahu anha hina wajidat ala kauniha lam yakun laha waladun tukanna bihi. Za a iya yi wa ita mace alkunya da sunan ɗanta koko sunan ɗan wananta ko ɗan uwanta ko wani dai haka.
Kamar dai yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato inda Sayyida Aisha radiyallahu anha ta samu damuwa, irin zuciyarta tana samun damuwa a kullum, wato ita ɗin nan ba ta da wani ɗa wadda za a mata alkunya da shi. Faƙala laha alaihi salatu wassalam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tukanna bibni ukhtiha, takanni bibni ukhtiki, wato ke ki yi alkunya da sunan ɗan ‘yar uwanki, shine Abdullahi ɗan Zubair. Sai aka kira ta da suna wato Ummu Abdullah, yani Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu. Wa kadhalika yajuzu takanni bil halati allati ash-shakhsu muttasifun biha, ka Abi Turab wa Abi Huraira wa ma ashbahuma. A haka nan kuma irin halin da mutum ya shiga, za a iya kiransa da irin wannan, za a masa alkunya da wannan, wato irin wannan halin. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya samu matsala da matarsa, sai ya yi fushi ya bar gida. Saboda fushi ya tafi masallaci, sai ya kwanta. Yana kwanciya sai ya yi bacci, sai ga nan gefen fuskansa nan wurin kuncinsa ɗin nan ya kwanta a ƙasa, ya yi bacci, ya sake ɗagawa ya mai da wannan, sai ga ƙasa ya shafi kuncinsa nan, ya sake shafan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana share masa, ya ce, ya Aba Turab, ya Aba Turab, ya kai baban turbaya, ai turbaya ya maye jikinka. To wannan suna Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu har ya koma ga Allah ya fi son wannan suna a sama da kowane suna ne. Haka nan Abu Huraira radiyallahu anhu, malamai suka ce saboda yana kiwata 'yar kuliya sai aka ce da shi Abu Huraira, uban 'yar kuliya, da ma makamantansu. To waɗannan abubuwan duka sun inganta, sai dai yana da kyau a duk lokacin da za a ambaci suna, to a ambaci suna mai kyawu. In za ka kira mutum, ka kira shi da suna mai kyawu kamar yadda kai ma kake so ya kira ka da suna mai kyawu. Nan za mu dakata biiznillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kure ciki, Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.